Ba wanda ya san farkon darajar manzon Allah, kuma ba wanda ya san ƙarshen darajar Annabi Muhammad. Shi yasa al-Imam al-Fazazi da ya tashi magana akan darajar Annabi sai ce bidayatuhu lil mursalin nihayatun. Wai farkon takun Annabi shine makuran mukamin annabawa. Ma'ana idan aka jera makaman annabawa aka cike aka ce nan ne ƙarshen mukamin da duk wani annabi zai zo, to shi ko manzo Allah sai a ce to anan da ya fara. Wannan ya ishe mu ishara duk wani annabi da irin mukamin shi da matsayinsa. Zaka ga Jibrilu alaihi salatu wassalamu, Annabi Muhammad sallama, Jibril ya raka shi, ya kai shi an wuce sama na ɗaya, na biyu, na uku, har aka wuce sama na bakwai, har aka wuce aka je wajen da hijabi ne wanda babu wani makhluki da ya taɓa kusantar wannan hijabi, balle wani annabi, balle wani mala'ika. Sai Jibril ne kawai aka masa izini ya yi rakiya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu duba Jibrilu wanda shine shugaban mala'iku. Duk wani irin mukami na mala'iku Jibrilu shine wanda yake kula da shi. Idan ma Allah yana girmama ka yana maka kirari, sai ya haɗa ka da Jibrilu, kamar yadda ya ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Amma Jibrilu da ya rako Annabi aka wuce sama na farko, kamar yadda hadisin Anas ibn Malik in mun duba, wanda al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya buɗe da shi, lokacin da Sayyidina Jibrilu aka mai umarni ya zo ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko buraka. Burakan nan aka zo akan manzon Allah zai hau kan buraka. Da Annabi ya zo zai hau kan buraka, sai buraka sai ta ɗanyi gardama, ma'ana gardama sai bata durkusa don girmamawa ga Annabi Muhammadu ba. Manzon Allah har yayi kaman zai ɗaga kafa, take Jibril ya yi tsawa wa buraka, ya ce kai buraka, ka san wane ne wannan? Shi ne Annabi Muhammadu. A maganar malamai sai buraka take cewa Jibrilu, Annabi Ibrahim ya hau bayana, Jibrilu ni ne kaza. Buraka take ce Annabi Jibril yake ga buraka, yayi wa tsawa buraka, yace fa ma rakibaki ahadun akramu ala Allah minhu fa innahu sayyidul awwalin wal akhirin. Tunda Allah ya halitta babu wani abu na girma da zai hau bayan ki fiye da hawan da manzon Allah zai yi kasaita a bayan ki. Jibrilu take sai buraka ta faɗi a wajen, sai gashi tana tsitsifan gumi. Ka duba dai dabba ce, amma saboda girman Annabi Muhammad sai ga gumi na tsatsafowa a goshin buraka. Sai da za ta ɗauki manzan Allah sai ta faɗa a ƙasa. Manzan Allah ya hau kan buraka, aka tafi, aka yi tafiya, aka je har Baitul Qudus. Ana sauka a Baitul Qudus, Allah ya tara wa Annabi dukkanin annabawa baki ɗayansu.